To shin har zuwa wani lokaci za a kawo ƙarshen ƙaryayyaki da farfaganda iri-iri kala-kala? Ƙaryar da an yi, farfagandan an yi, amma kuma duk da haka nan ga halin da ƙasar mu take ciki. Babu abin da ya canza sai dai abin da ke ta ƙara lalacewa. Sannan kuma abin da hankali gami da tunani ba za a taɓa yarda da shi ba, kullum sai a yi taima mutane take, ana tawashe, ana bugun gaba, ana tunƙahon cewa a'a, ƙasarmu kashi 99 cikin 100 musulmi ne, alhali kuma ana yin wasu halaye waɗanda gaskiya ko kare ba ya ci. Ana walakanta al'umma. Shi ko Allah shi da kanshi ya ce ya karrama rayuwar ɗan adam. Ku diba ku gani abin da aka yi jama'a. Zaɓaɓɓen shugaban ƙasa wanda duka mutane suka yi mubaya'a, suka yi ittifaki, suka yi yarda cewa jagoransu ne, kuma da yawa sun ji daɗin jagorancin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum, saboda ya shafa ma mutane lahiya, ya yi fafutuka, ya ciri, ya kulli ganin cewa an haɗa kanuwa 'yan Nijar wuri guda. Hatta 'yan adawa sun yi saranda, sun ba da kai, sun ce lalle an kamo hanya irin ta ci gaban ƙasa. Kuma mutum ne wanda ya ɗarma tazarar wandon shi akan shiga kafar wando guda da dukkan wani mai cin hanci da rashawa da handama da babakere. Ya ce shi a bar batun nepotism, yan uwa da amana arziki, ya ce wannan a'a, a dibi cancanta da abubuwa da suka yi kama da haka. Kuma sabo da kaza baya hana yanka kaza. Ko ana siyasa, ko mun zaman ka ɗan jam'iyyar siyasa ko jam'iyyar siyasa ka ko ƙabilar ka ko kuma a'a kasancewar ka ɗan gidan suwana ko kuma wance, baya hana ka fuskanci fushin doka idan ka taka ta. Kenan a nuna hali irin na ba sani ba sabo. Ganin ido bai hana cin naman kai. Shin shi wanga juyin mulki wani alfanu, wani ci gaba? Babu ci gaban da aka samu ciki illa koma baya. Su kan kansu waɗanda suka yi abin suna nan a wahalce, abin ya haƙ ƙarfinsu, sun jagalgale, sun lalace, sun jagalgalar da ƙasa. Kuma suna nan girman kai da faɗin rai ya hana musu su shayo da baya. Hanya in ta hana zuwa ba ta hana dawowa. Kina in har da gaske ne Nijar ne ake yi ma, in kun ce abin da kuka yi saboda ci gaban ƙasar mu ta Nijar ne da sauransu, to kun jaraba, kun ga iyakar ku, sarari ya ƙara gudun doki. To sai ku gama kanuwa 'yan Nijar wuri guda, a zo a zamana teburi guda na sasanta, ko a so ko a kiya. Gaskiya ko mun ɗacin ta a faɗe ta, wanda ya laifi ya yi kuskure a gaya mai laifin shi, in na yahewa ne a yahe, in na hukumtawa ne a hukumta. Shi ke kawo zaman lahiya da kwanciyar hankali da ci gaba cikin ƙasar mu ta Nijar. Amma duk yadda za a dilmewa cikin son rai da nuna halaye irin na bara-bara, a ɗarme maƙarya gindi ana ta yin zalunci, abin baya aikuwar ɗa da ido. In dai darasi ne, ya kamata a ce an ɗauke shi tsawon watannin ga 36. In ganewa ce, ya kamata a ce an gane. In ma da kun yi abin cikin emotion, cikin kuskure, yanzu dai ya kamata a ce hankalinku ya komo cikin jikinku. Ya kamata a ce kun gane su wane ne maƙiyan ƙasa irin na gaske da gaske, su wane ne waɗanda ke ƙaunarta. Shin ku kan kanku da kuka shiga gaba kuka aiwatar da wanga abin, ina ne kuke da irin naku kurakurai? Kasancewar ɗan adam tara ne ba goma ba. Kenan ba ku zauwa ku yi mursisi, ku yi kememe, ku kwatanta cewa a'a, ku shi kenan lahiya launi, duk abin da kuka yi daidai ne, babu kuskure a cikin shi, ko kuma ba a isa a gaya muku gaskiya ba, a jawo hankalinku a ce muku ku gyara wuri kaza da sauransu. In mutane suka hito suka yi korafi suka ce a'a, ga halin da garuruwansu suke ciki ko al'ummominsu, ko kuma an kawo wani ade ko wani gubernar azzalumi macuci ko wani PCA ko wani minister macuci, gashi nan da dai sauransu, da mutane sun hito sun yi ɗumi, sai shikenan a ɗauke su makiya a ce kowa sai an kame shi. Yanzu abu guda muku saura, ku yi décret ku ce duka Nijar kin ma kun maida ta gidan kaso, kowa ɗan kaso ne. Shikenan iya so a sanda kun iya iko ko tun da haka kuke so, tun da ba ku son a gai gaskiya, ba ku son mutane su kurta albarkacin bakin su, kun son kowa ya yi shiru a dilmiye cikin zalunci, ƙasa tana ta ƙara lalacewa. Tunda shine abin da kuka zaɓa. Ko ba daɗe ko ba jima, gazawa ku sai fa ta bayyana ga hili. Akwai lokacin da za a kawo ku tsakak ba gaba ba baya. To an hassun kuke sai an kai wannan lokaci, sa'an nan in kun tsaya kak kun yi kirebe, to sa'an nan ita ƙasa tana cikin wani hali.
Al'ummata tana suna cikin wani hali. Ku diba yadda ake ta yin attaque, a kawo hare-haren ta'addanci iri-iri, kala-kala. Shekaran jiya da jiya da shekaran jiya da kowane lokaci ana ta kawowa a ɓoye. Ku diba yadda ake kashe mana officiers. Ku diba yadda ake kashe mana soldat. Ku diba yadda ake kashe talakawa. Ku diba yadda aka hana ma talaka su zauna cikin garuruwansu na ainihi. To yanzu hatta kai ku kan kanku da kuke kiran kanku jagorori, amma masu kama karya, dokokin da kuke nan kuna aikatawa akan talaka bawan Allah. Wai ca a bar shibka hatsi, a bar shibka dawa, a bar shibka arake, sai dai a shibka gujiya da su wake. Wai ga a shibka abin da yake tasowa ya lulluɓe, ko kuma garuruwa da ke kusan kwamfani da sauransu, nan wajen bai kamata a yi noma ba duka. To can kuma inda babu kwamfanin, 'yan ta'adda su kuma sun ce ga a yi noman, sun hana. Wajen su Dogon Tabki, wajejen su Ɗan Katsari da dai sauransu. Mutane suna ji suna gani an hana musu noma. To kuma can daji an hana noma, nan gari an hana noma, to kaka aka yi? Kenan kamar wata kullalliya ce ko akwai 'yan ta'addar gari da 'yan ta'addar daji. 'Yan ta'addar gari tarsasa ma talaka suke, a amshi kuɗin labu sanni da dai sauransu, ana détourner, ana cuwa-cuwa, ana sata. Tunda tabbat ana sata, kun san ana sata, kuma mun san ana sata, kuma kun san mun san kuna sata. Sa'annan kuma su kan kansu 'yan ta'addar da a cikin daji kuma su ma suna sata, suna kame matalakawa kuɗi ta hanyar cewa su sun zo su amshi kuɗin zakka, a kore musu busashe, a amshe musu gidaje, a kore su, a ƙone musu rumbuna da dai sauransu. Kenan talaka ya tsinci kanshi cikin wani hali, sama zahi, ƙasa zahi, aljannan masa. To fa shine halin da Nijar da 'ya'yanta suka tsinci kansu tsawon watanni 36. Wanga fa shine bilan na ƙungiya ta CNSP. Bancin ƙarya da farfaganda, babu wani abu wanda yake gashi za a hiddo ma mutane ga hili ƙarara takamaimai a ce an ci gaba. Wanda ya ce an ci gaba Nijar, ya hito ya rantse da Allah, ya rantse da Alƙur'ani mai tsarki akan cewa an ci gaba Nijar, ya kawo mutane hujjoji da dalilai na cewa an ci gaba. Ya hito ya rantse da Allah a matsayin shi na musulmi, in musulmi ne shi, abin da ake nan ana yi in babu zalunci a ciki. Ya hito ya rantse da Allah da Alƙur'ani ya ce wannan garkuwa da ake yi ma zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, akan ka'ida take, ko Hamma Sule ko Musa Tchangari da dai sauransu. Kaka za a yi a ci gaba ana nuna halaye irin na bara-bara? Kuma wai sai mutane su kira kansu wai shugabanni. To kai wani irin shugaba ne, wani irin jagora ne mai bambanta mutanen da ya kira yana ga jagorantarsu? A ce waɗanga kake so, kai ba ka son waɗanga, kuma ka ce a kire ka jagora. Jagoran suwa? Jagora fa kamar uba ne cikin gida da shi da ɗiyan shi. To mi an matsayin uba wanda ya ce a'a, cikin ɗiya ga waɗanda yake so, ga waɗanda baya so, kuma akan ƙarya, akan zalunci? Shin ina musuluncin wanda ya hana mana mu yi zalunci? Ina musuluncin da ya ce mu yarda mu ƴan uwan juna ne? To kenan jama'a, akwai tumƙa da walwalewa cikin maganganunku. Ko kuma sai a ce mu mutane wasu ba su son ƙasa, wasu suke son ƙasa da dis. Dan Allah, wannan son ƙasa adda kwai ga ɓarawan dukiyar ƙasa? Wannan son ƙasa adda kwai ga azalimi wanda yake ya san da abin da yake ba na gaskiya ne ba, ya murtsike mutane, ya hana musu shaket? Shin in ba kama kanka reprochen komi, menene dalilin ka na cewa ba ka son mutane su yi magana? Yanan jama'a, ko mu so ko mu kiyawa, watanni 36 ga na calvaire ne ha, koma baya ne cikin ƙasar mu ta Nijar. In ana gyarawa a gyara, in kuma ba a gyarawa a halaka. Wanga ita ce magana fa. Bancin haka ni ban ga wani abun da mutum za ya kawowa a matsayin hujja ya hito ya gwada mana par A plus B wanga zaluncin da ake nan ana yi, ya gwada mana in kaka aka yi ya zama gaskiya. Mi a hujjarka, mi a dalilinka na goyon bayan wanga al'amari? Tunda na yi imani da Allah da Annabi da Alkur'ani, babu ɗaya daga cikin masu cewa suna ga nuna goyon baya ga ƙungiya ta CNSP wanda a ce Bazoum uban shi ne, ko Hajiya uwar shi ce, ko Musa Tchangari uban shi ne, ko Hamma Adamu Sule uban shi ne, kuma ya hito yana taɓawa ya ce za ya nuna goyon baya, ba ta yiwa. To abin nan da ka san ba ka so ga kanka, ga ka so shi akan wani. Saboda in ka ce haka nan za kai, to imaninka yana da rauni a matsayinka na mai kiran kanka musulmi. In har da gaske ne musuluncin nan ba ga baki yake, ya kai ga zuciya, to ai ƙoƙari a shawo da baya. In kuskure ne kun yi, To yanzu ku ba kanku magana. Duniya fa ita ke koran mutum ha. Wallahi duniya ita ke koran mutum. Tun lokaci bai yi da ƙurewa ba, a shayo da baya. Wallahi CNSP babu gaskiya cikin lamarin ku, ko musƙala zaratan babu gaskiya. Kuma wallahi waɗannan da ke taɓa muku suna ce muku sai ku, sai ku, ƙarya ce, wallahi ba sai ku ba. Duk da aka burkice ku, na rance da Allah yadda suka taɓa lokacin da kuka yi wanga karan aiki, haka za su sake taɓawa. Su fa dama 'yan abu ya rima a sha kiɗa ne, inda baki ya karkata can miyau ke zuba. Bundin kaza ne su, suna biyar direction kin iska. Kenan ai hankali. Ko ɗanka kake ba kashi, mutane suka hita batunka aka ƙyale ka, babu wanda ya zo ce ma wani ai hankuri, to ka tabbata a ramma. Ƙasashen duniya sun yi bakin nasu ƙoƙari, ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa sun yi bakin nasu ƙoƙari, sun ce a shayo da baya, ga mahita, ga hanya. Duk wanda ya magana sai a ce mai maciya amana ƙasa, sai a ce wai imperialist, a ce les occidentaux da sauransu. Ai occidentaux ga su nan babbakun nasaru suna nan suna gallaza ma ƙasa. Mutane ku buɗe idanunku. Na rance da Allah wagga hanya ba ta ɓullewa. Ko a so ko a kiya, ba za mu taɓa gaya muku abin da ranku yake so ya ji mu muku ƙarya ba. Ba mu muku ƙarya don ku so mu ha. Wallahi ba mu muku ƙarya don ku so mu. Watanni 36 na koma baya ne cikin ƙasar mu ta Nijar. An ci amanar Nijar gami da al'ummarta. An ci amanar zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, wanda ya ce dukiyar ƙasa ta ƙasa ce. A nuna hali na ba sani ba sabo ga duk wani wanda ya saci dukiyar al'umma. Kuma ko ba daɗe ko ba jima, gaskiya sai ta bayyana ga hili. Amma muna gaya muku, muna ƙara gaya muku, ba a makara ba. Ku hito ku ce ma 'yan ƙasa kun tuba, ku nemi hanya irin ta sasantawa domin ci gaban ƙasanmu mai albarka.